Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Kaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ƙarfe 1 da wasu mintuna motocin su Khalifa suka shiga cikin garin Danya. Gidan mai gari suka fara isa, don can sa Hanif suka sani. Daga can aka saka yaro ya musu rakiya, don babu wanda ya ko fito daga cikin motar ma. Cike gidan yake da yan uwa domin amsar lefe. Dawo wasu gwaggo gidan kenan su Momi suka iso. An musu tarba ta mutuntawa da girmamawa. Inna dai shigowar waɗannan 'yan gayin matan ma neman birkita ta yake yi. Dan duk iya jarabar ta sai ga ta taimako sai kallo da idanuwa. Gidan baba ya sha gyara a 'yan kwanakin nan. Dan ɗakuna ya sake zuba sababbi, haka kuma sumunte tsakar gidan tsaf. Ga amaryar baba akwai tsafta, dan tun da ta zo gidan ya ƙara ɗaukar saiti. Musamman yau ma da ta masa gyara na musamman ita da Sa'a. Dan jiya aka yi taron sunan Karima, duk da dai bai yi wani armashi ba, sai uwar rigimar da aka kwasa tsakanin dangin Babawo da na Inna, saboda Babawo har yau bai zo ba, ya kuma ki cewa komai. Ita kuma idan an tambaye ta sai ta ce ba ta mishi komai ba. A ƙarƙashin bishiyar gidan aka shimfiɗa musu tabarmi don su sha iska. Aka kawo musu lemuka da ruwan leda da su baba suka tanada domin su kawai. Ba ƙaramin daɗi su Momi suka ji ba a inda aka tarbe su da girmamawa da mutunci. Bayan an yi gaisuwa da tambayar iyalan juna, aka shigo da akwatunan da suka saka yan uwa fara tallara guda da suka nemi jefawa Inna hauka. Nan duk yadda ta so ta daure sai ta kasa, ta shiga zage-zage. Cikin mamaki da ɗaukar ta mahaukaciya da su Momi ke kallonta, yayin da su Gwaggo da suka san hali ba su bi ta kanta ba. Sai mai da hankali a murna da farin cikin Zinni ta yi goshi da suka yi. Suna kuma yadda ma Inna habaici a kaikaice. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya sake haukacewa da makwabta da yara 'yan kallo. Dole aka mai da su Momi ɗaki don su ma su samu su yi sallah. Su da yanda mutanen garin ke ta shigowa kallon lefe, sai abin ya ƙayatar da su ainun. Adila har da yin bidiyo, don ita kam wani ƙayatar da ita suke yi da saka ta nishaɗi. Sai washe baki take yi ranta fes. A waje ma dai yanda mata ke gudun shigowa gidan da yara, sai abin ya dinga saka su Khalifa dariya da burgewa. Nan su ma suna zaune ne a ƙofar gidan a ƙarƙashin bishiya mai ni'imtacciyar iska. Haka suka kasance a ƙauyen Danya suna kallon yadda ake kai kawo a kan ganin lefe. Sai da suka yi sallar la'asar suka yi harama barin garin cike da alkhairi da tukuici. Duk da sun ƙi amsa, baba ya ce in dai ba raina suka yi ba to su karɓa don Allah. Jin furucin ya sa dole suka amsa suna mai yaba ƙoƙarinsa da dattako. Daga haka aka yi musu rakiya suka shiga motoci suka ɗauki hanyar tafiya Kano. Akan sai kuma ranar Juma'a sun zo ɗaukar amaryarsu da za ta iso zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Ko da suka taho a hanya labarin yadda al'amarin ya faru suke yi. Dan sun baro Inna ta burkice ma jama'a kamar sabuwar kamu na hauka. Duk da dai yayi gajeje da Karima na ƙoƙarin tausarta. Gidan su Mama Halima suka wuce, su ma suka wuce nasu gidan inda suka kai ma Hajiya Iya labarin farin ciki. Yake na zaune a dining yana cin abinci shi da Little yana jin su. Sai dai uffan bai tofa ba bayan sannu da zuwa da ya musu. Adila ce ta iso inda yake bakinta a washe ta sumbaci Little da tuntan da suka zo take da tunda ta zo take makale da yaron. Cikin sabawa da ya fara yi da ita ta bashi hannu, shi ma ya mika mata. Yake da ke kallon su ya dan murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba. Zama ce tana fara bashi labari tare da nuna mishi bidiyon da ta yi a waya. Shi kansa abin ya burge shi da bashi dariya, amma sai bai yi ba, ya dan murmusa kawai yana ajiye wayar da dubanta cike da kulawa. Yaushe zaki je ki gaida su mamma? A take fara fuskar ta ta bace, ta shagwabe fuska, idanuwanta na cikowa da kwalla. Bro, ka bar ni please, ba sai na je ba. Ko ba ma ka ce tana Katsina ba tunda muka zo da mama? Ke ma a Katsinan zaki je goben idan Allah ya kai mu, zan je sai mu je tare. Na baro ki a can, ki biyo mama ranar biki.
Hawayen da suka cika mata a ido suka gangaro, sai kawai ta miƙe ta bar dining ɗin ta shige ɗakin Hajiya Iya. Binta da kallo kawai yana dariya a ransa. Dama tsokanar ta kawai yake yi, shi ma ya so zuwan amma mama ta hana. Ta ce ya bari ai za ta ɗauko su mamma su zo wajen bikin, dan dole su ma dangin mahaifiyarsa su kasance, tunda aure abun farin ciki ne ga kowace zuri'a. Yanzu kuma mamma ɗin kanta a zafafe yake, zuwansa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. A washe garin da aka kai lefe, Hajiya Iya ta samu Zindira a gidan Hajiya Falmata, ita da Adila. Yanda Zindira ta ƙara canjawa a sati ɗaya ya saka Hajiya Iya jin daɗi matuƙa. Haka ma Adila sau ɗaya kawai suka taɓa ganin juna a London. Rungume ta ta yi, nan tunda ta ga yarinyar dama ta shigar mata rai. Da Hajiya Iya ta bata labarin komai kuma shi ma yake ya bata, sai ta ƙara jin tausayinta da ƙaunar Zinnira, tare da ƙara taya ɗan uwanta murnar samun mata daidai da shi da za ta kawo ma rayuwarsa farin ciki. Tunda a fara ta ƙi kwantar da hankalinta ta daina biyo mamma ta riƙe mijinta kamar yadda ta fara a farkon auren su. Daɗin yadda Zinnira ta yi kyau mai ɗaukar hankali ya sa Hajiya Iya har da ƙara ma Hajiya Falmata kuɗi. Tana jera mata tagwayen godiya. Cike da jin daɗi ita ma Hajiya Falmata ta ce, ai Hajiya, na ma so a ce daga gidan nan sai gidan mijinta za a kai ta. Amma hakan ma babu laifi, tare da ni za ta tafi can ƙauyen mu dan ƙarasa abubuwan da suka rage. Hajiya Iya ɗin ta ji daɗin wannan karamci da Hajiya Falmata. Duk da yadda Zinnira ta canja, kogi baya kin ƙari. Da wannan damar Hajiya Iya ta zauna ta sake ma Zinnira nasiha. A yau kuma ta sanar mata an ɗaura mata aure, amma bata sanar mata da waye ba. Sai ga Zinnira da kuka da hawaye tana kallon Hajiyar tamkar wata sokuwa. Cike da kulawa Hajiya Iya ta kamo hannunta cikin nata da sigar lallashi ta ce, na san ba mu kyauta miki ba Inno, amma insha Allah wannan shine gatan da za mu yi miki na har abada. Ki saka a ranki wannan ita ce taki nasarar cin jarabawar. Insha Allah na san ba za ki yi kuka ba a wajen wanda muka baki. Ina miki fatan alkhairi da tarin farin ciki mai ɗorewa a rayuwarki da rayuwar aurenki. Kasa magana Zindira ta sai kuka ta fada jikin Hajiya Iya tana abinta. Ita ce kuma aka ɗaura ma aure bayan ta ci alwashin ba za ta taɓa aure ba. Gaskiya da an yi shawara da ita da hakan bata kasance ba. Ba ta son ta yi aure a gauranta ma Little. Ba ta son ta yi aure a aibanta ta akan ta taɓa haihuwa a waje. Ba ta da burin da ya wuce yin karatu mai zurfi a rayuwarta. Sai dai kuma duk waɗannan burukan nata da fargaba ba su kai daraja da kimar Hajiya Iya ba a wajenta. Ta cancanci sadaukar mata da komai ko don alkhairinta a gare ta. Ta kuma imani Hajiya Iya ba za ta ba da ta ga wanda zai cutar da ita ba. Na haka za ta yi haƙuri ta yi biyayya a gare ta insha Allah. Ashe shi yasa maman Sadiq ke ta mata nasiha mai harshen damo ita da Hajiya Falmata. Lallashinta sosai Hajiya Iya ce da sake mata nasiha, ita ma tana hawayen. Dan dauriya dama kawai take yi. Amma har ga Allah tana tsananin ƙaunar yarinyar. Wannan kuma hukunci ne na Allah mai saka soyayyar wani a zuciyar waninsa. Domin sa ba don wani abu da ke gare shi ba. Sannan ta sanar mata yau za a kai ta danya wajen babanta. Daga can za a ɗauko ta insha Allah zuwa gidan mijinta. Nan ma dai Zini ta yi kuka don jin fargabar tunkarar garin nasu da ta baro bisa ga dalilai mai ƙarfi. Ta kuma ji ɗokin zuwa ta ga babanta da aka ce ya dawo da 'yan uwanta kuma. Hajiya Iya na gidan Hazinnira da Hajiya Falmata suka kammala shirin su na tafiya. Sai Saifuddin da zai kai su wanda ya iso gidan Hajiya Falmata. Daga baya ya same su.
Ko da suka baro gidan Hajiya Falmata, gidan maman Sadiq suka nufa domin ɗaukar Gwaggo Maryama. Aiko Zinnira na yin arba da ita ta faɗa jikinta tana kuka. Ta ba su tausayi daga ita har maman Sadiq. To amma wannan shine kawai gatan da za su yi ma rayuwarta. Ko da a ce babu ransu, za ta dinga tunawa sun mata gata. Dan Little ga mahaifinsa kawai zai kasance, ita ma ta samu kwanciyar hankali. Hankali da nutsuwar zuciya. Lallashinta suka sake zaman yi da mata nasiha kafin Gwaggo Maryama ta shirya su fito, don ita za su wuce danya kafin su maman Sadiq su biyo su ma ga baki ɗaya. Tunda suka ɗauki hanya sai Fiddin ne kawai ke hira da Hajiya Falmata da Gwaggo Maryama. Ita ko ta yi shiru ta lafiya jikin kujera, idanuwanta a lumshe. Kasancewar tafiyar ba ita kaɗai bace, sai ta ji fargabar tunkarar danya ta ragan mata a zuciya.
Har suka iso gidan mutum ɗaya suka ɗauki hanyar Kusada, bata buɗe ido ba. Sai da ta ji sun hau hanyar Danya ta buɗe idanuwa tana kallon hanya cike da kewar garinta da tunano abubuwa masu yawan gaske da suka gudana. Isowarsu cikin garin ya sa zuciyarta karyewa, sai gata tana hawaye shaɓe-shaɓe. Zuwa yanzu kam 'yan Danya sun saba ganin yawan shigowar waɗannan manyan motoci. Na haka kai tsaye aka fara 'yan ƙananun magana cewar angon Zinnira ne ya zo. Su Zinnira dai ba su san ane ba, dan motar na tsayawa a ƙofar gidansu da ya sha gyaran biki da ake ta shirye-shirye, sai zuciyar ta ƙara karyewa. Ita ce ƙarshen fitowa jiki a sanye, sai da ta ƙare ma unguwar tasu kallo da yara da suka baibaye motar waɗanda ke da tabbacin babu wanda ya shaida ta. Wasu ma ba su san ta ba. Murmushi ta yi a karo na farko da ambaton alhamdulillahi cikin matuƙar rauni. Da sauri ta buɗe idanuwan nata saboda jin maganar baba da ke fitowa yana ma Saifuddin sannu da zuwa. Juyawa ta a hankali, ƙirjinta na harbawa da sauri da sauri. Shi ma baban tunda idanuwan suka sauka a kanta, dukkan maganar bakinsa ta gagara fita. Yayi tsayi yana kallon ta, zuciyarsa falwasu wasi. Tabbas fuskar nan da yayi ta ɗiyarsa ce, kuma irin ta tsohuwar matarsa mafi soyuwa a gare shi. Sai dai kuma yana tantama a ce Zinnira ɗinsa ce ta zama budurwa haka, tamkar wata jinin Larabawa. Dan gyaran da ta sha ya sake ƙawata ta, ya fito da asalin kyawunta. A wani irin slow Zinnira ta nufi baban nata, bata san ma ta faɗa masa a jiki ba, ta fashe da kuka. Hakan ya yi daidai da isowar ta ne na ƙofar gidan, wanda tun ɗazu aka aike ta, amma sai yanzu take dawowa gidan. Dan yanzu ba ta samun damar fita yawonta sai ta hanyar aiken. Da mamaki take kallon wanda ke wacce ta rungume musu baba. Na haka cikin sassafa ta nufi cikin gidan kai rahoto. A zaburayin ne da ta gama yi ma yarinyar Karima wanka ta miƙe, ya kama Sa'adu ke wanke-wanke. Karima ma dai yaya da yaya Atine da ke a cikin ɗaki, sai ga su waje wuf babu shiri. Yaya Gajeje da ke can gaban murhu ita da diyar baba Sabi'u suna suyar naman ragon suna. Karima su ma dai tun duban tune ne da suka yi mata. Amaryar baba da ta san ina zancen ya dosa tana ƙofar ɗaki zaune tana gyaran farce da tsohon cikinta. Murmushi kawai ta yi hankali kwance. Kafin bakin wani ya samu damar furta kanzil, sai ga baba ya shigo baki washe yana sharar ƙwalla. Hannun shi riƙe da Zinnira da ke kuka sosai. Hajiya Falmata da Gwaggo Maryama biye da su suna fama murmushin jin daɗi. Yaya Gaji ce, "Allah ya ba mu ikon gane Zinnira." A take ta saki ludayin hannunta tana kakalo idanuwa waje da faɗin, "Zinnira." Da gudu Zinnira ta saki hannun baba ta yi kan Yaya Gajeje. Bata damu a yanda Yaya Gajejen take ba, ta faɗa jikinta suka saki kuka tare. Tuni Sa'a ta saki soson wanke-wanken ita ma ta yo kanta. Su kansu su Yaya Atine da ba ƙaunar Zinnira ɗin suke ba, kuma tunda aka kawo kayan lefen nan nata kirikiri suka nuna haddasa hassadar su. Su da inna ban san sanda suka nufo ‘yar uwar tasu ba, suka haɗu wajen rungume ta. Hakan da suka yi ya matuƙar saka baba jin daɗi, yayin da inna ta daka musu wata irin gigitacciyar tsawa. Sai dai ina su ban ma su san ta ne ba. Amaryar baba kuwa tashi ta da ƙyar ta nema su Gwaggo Maryama barka da zuwa, waɗanda sai yanzu inna ta magansu. Gabanta ne ya matuƙar faɗuwa da ta tozali da fuskar Gwaggo Maryama, dan sarai ta gane ta. A kiɗima ta ce, "Dangin Hauwa'u a gidana?" Karab kuwa sai a kunnen baba. Kansa sai ya ce, "Hauwa'u ma tana nan tafi a gidan naki." Ya raba ta ya wuce abinsa, don tabarma zai amsa ya kai masa Saifuddin. Ba ƙaramin dukan ƙirji furucin baba ya ba. Ta yi baya tana neman faɗuwa, Allah ya taimake ta ta dafe bango. Babu wanda ya lura da halin da take ciki, don su murnar ganin 'yan uwansu ya ma rufe musu fuska. Zinira ce, Zinira, ke ce kika koma haka kamar wata 'yar ƙasar waje? Yaya Gajeje ta faɗa tana share ma Zinira hawaye. Ita ko murmushi kawai take, ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Sa'ada ke riƙe da hannunta ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Da ita nake kwana, ita nake tashi. Allah na gode mata da ka maido da 'yar uwata cikin kamala da mutunci har da igiya aure a kanta."
Yadda take maganar da kuka ya sake raunana zuciyar Zinnira da su Gwaggo Maryama da amaryar baba ta samu tabarma a ɗakinta dan suna jiyo su. Sake faɗawa jikin sa Zinnira ta tana sakin wani sabon kukan.
Sai a lokacin baba ya dawo ɗaukan masu Saifuddin buta zai yi alwala ya yi sallar la'asar. Ya ɗauki hanyar komawa ya lura da halin suma da inna ke ciki. Salallami ya fara da nufarta, a take su ma hankalinsu ya dawo kanta, duk suka juya. Ita Zinnira ma sai yanzu idanuwanta suka ga innar. Ruwa aka yayyafa mata ta farfaɗo, tana buɗe ido sai akan Zinnira. Ai sai kawai ta fashe da kukan da ya ba mu kowa mamaki da tsoro a wajen. Tashi baba ya abinsa ya ɗauki butar da ta kawo shi ya fice. Zinnira ce ta matsa jikin inna tana hawaye da nufin rungume ta. Hankali ta inna ta yi cikin kuka da faɗin, "Munafuka, kar ki taɓa ni, kin je kin gama yawon ta zubar ɗinki, zaki zo ki goga mana ƙanjamau. To idan uwarki ta yi asiri da rufe ido da bakin kowa akan hana ni, akan hana kowa magana, asirinta ba zai ci ni ba, na san komai. Kina iko kina karuwanci, shi ma shegen ɗan da aka ɗaura muku auren ƙarya abokin cin mushen ki ne. Allah ya wadanki tambaɗaɗɗiyar yarinya kawai gantalalliya. Ke ce gantalalliya, ni Suleiman ban haifi gantalalliya ba." Baba ya bata amsa a fusace yana nuna ta da ɗan yatsa. Ya ci gaba da faɗin, "Wallahi kika ƙara aibata min ya ko da da furucin baki ne, sai kin bar gidan nan. Bari kuma na har abada, tunda ke baki san annabi ya faku ba, mara mutunci kawai." Wani irin waro ido inna ta yi tana kallon baba. Cikin rawar baki ta ce, "Ni kake cewa zan bar maka gida akan Zinni?" Da gudu ma kuwa har da jan kati. Da sauri Zinnira ta shiga girgiza kan tana hawaye. "Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka daina faɗa. Inna uwa ce a gare ni, ko mai ta faɗa kaina ba laifi." Baba ya buɗe baki zai ba mu Zinnira amsa, goggo da Tunene da ta je kai ma rahoto ta shigo gidan. Zinnira na ganin ta ta miƙe da gudu ta kanta, sai kuma ga su Baba Rabilu su ma har da 'ya'yansu. Cikin kankanin lokaci gida ya haukace da sabuwar murna. Makota na ta shigowa ganin Zinni, kafin ka ce me zance ya fara yawo, amarya Zinnira ta zo, kamar an sa ta a injin gyaran mutane ta koma Balarabiya. Har abin da gidan ya ɗauka ya saka kowa mantawa da wata inna, har Saifuddin ma ya wuce, su Gwaggo Maryama ban sani ba. Ai ko a wannan rana Zinnira bata iya samun kanta ba har dare, sai can kusan 10 yaya Gajeje ta janye ta ɗaki ta bata abinci ta ɗanci. Daga haka aka yi zaman sake kafa sabuwar hira. Dan har zuwa su Baba Sabiu suna gidan har lokacin ba su tafi ba. Zinira ta ba su labarin da ya saka su kuka sosai don tausayi. Suka shiga gode ma Allah da ya saka Zinira faɗawa hannun nagari har sada ta da mahaifiyarta. Wannan rahamarsa ce da jin kansa, ba wayo ko dabarar wani ba. Sun kuma tabbatar a Katsina aka lalata ma Zinira rayuwa. Ita ma ba da saninta ba, saboda a inda ta ba su labarin zuwanta, inna na ta zaginta da tsine mata akan yi mata sharri. Wai ƙarya Zinnira ta mata akan cewa ita ce ta sa ta ba Hajiya Lanti. Babu wanda ya ce da ita uffa akan hakan kaf ɗinsu. Ita ma Zinnira ta yi kukan jin labarin yadda baba ya kasance, amma ta yi farin cikin ƙara aurensa wanda ya sa inna ji kamar ta kashe ta. Sai dai babu damar yin magana, baba ya kafa mata sharaɗi. Yanda kuwa ya tabbatar zai iya sakin ta akan Zinnira, shi yasa ta gunda bakinta tana bin su da ido. Lokaci lokaci takan fakaici ido ta share hawaye. Ga abun faɗa fal a bakinta amma babu damar faɗa. Sai tsinewa Zinnira take yi a zuciyarta. Murnar dawowar Zinnira ya sa yaya Gajeje kwana a gida, a cewar ta sai biki ya tashi za ta tafi. Aiko kusan kwana suka yi da Zinnira don ɗaki ɗaya suka kwana. Hajiya Falmata na son ci gaba da aikinta, dole ta hakura, sai dai ta bata abubuwa ta sha. Abin da ya yi mata sauƙi da ba za ta haƙura Zinnira zaman hira da 'yan uwanta ba. Ta san ba za ta haƙura ba, shi yasa ta ƙyale ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa.